جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Muna ƙara godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka.
Amin.
Shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka.
Amin.
Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kuma da rahama da shiya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman yardarsa, ya sa aljanna da su a makomanmu.
Amin.
Muna gabatar da wannan karatu a nan masallacin da an kai sai da UA Technical a nan Sokoto. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka asa wannan masallacin da masu hidima a kai nai, da duk wanda ke ba da gudunmawa, Allah ya saka mai sakayya ta alkhairi, ya sa aljanna a makoma. Muna karatu, mun aje a cikin Suratul An'am. A karatun da ya gabata mun aje aya ta 70 daidai. A yau muna 9 ga watan Safar, wanda ya yi dubu daidai da 24 ga watan 7, 2026. Muna zama na 103 a wannan sura, zama na takwas. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 71. Allah ya ce:
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض، كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata ya faɗakar da masu imani su bar kula da damuwa da koyi da ɗabi'u ga waɗanda ke riƙon addininsu abun izgili da wasa a kai ne. Kuma yake gaya masu za a koma zuwa ga Allah Ubangijin gaskiya, wanda a wannan lokaci babu mai iya kare ka ko biyan buƙatunka sai Allah. Allah ka ba mu ikon koma gare ka.
Amin.
Allah yake kira mu a wannan aya da muke karantawa a yau ga waɗanda ke ƙoƙarin jayo mai imani zuwa ga ɓata. Shi ɓatacce na, amma sai ya jayo ka ce ma ka tokutai.
To abin da ya kamata kullum ya kula da wannan aya da Allah ya gaya mu masu imanin jiya. Allah ce, "Qul ya Muhammad," ka gaudi ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anad'u na'budu min dunillah?" Yanzu kuna kira mu bauta ma wani Allah, mu aje bautar Allah mu riƙe bautar wani, ma la yanfa'una bi ibadatihi, wanda bauta mai ba ta da amfani gare mu. Duk wanda ba Allah ba ka bauta ma baya da amfani.
Na'am.
Duniya ma bai da abin biyan ka bare an ce lahira. Bautar da adda amfani bautar Allah, Allah ka ba mu ikonta.
Amin.
Kuma wala yadurruna, wannan da kike can bauta masa, in na ki bauta mai ba ta cuta mini, ba abin da zai yi min duniya, ba abin da zai yi min lahira. Bautar da in ba kai ta ba za ta cutar da kai, ita ce bautar Allah.
Na'am.
Domin ko da duniya kana ganin ba a yi komai gare ka ba, a kiyama ka za ta munana. Allah ya kare mu.
Amin.
Don haka wanda kuke kira in bauta ma wani Allah ne, shi ko bai iya amfanarwa, bai iya cutarwa. Bi tarkiha, dan na bar bauta mai bai iya cuta mini, wa hiya ilahiyya. Rikon wannan abin bauta, wa nuraddu ala aqabina, mu koma ta bayan baya, narji'u min mushrikina, mu dawo mushrikai, da muna da imani mu aje mu koma cikin kafirci. Ba'da idh hadana Allah, bayan Allah ya shirya mu ila islam, zuwa ga musulunci, sai mu bar wannan aikin da Allah ya ba mu, mun gane musulunci, mun gane addinin Allah, mu yi watsi da shi mu dawo kafirci. Ai wannan mugunyar dabara ta.
Na'am.
Sai Allah ya ce mai irin wannan da ake kira a ce ya dawo ga addinin Allah ya zama bata, kallazi stahawahu shaytan, kamar wanda shaytan na ya rudar, ya batar da shi, adallahu, ya batar da shi, wa galabahu, ya rinjaye sa, fil ardi, yana yawo a cikin ƙasa, hairanin, bai san inda zai na ba. Ka san akwai wanda har yau shaytan ya ruda, mu dai malaman gana kwala da mu, mu san wanda a daidai ba. Waɗanga sun ce ‘yan baraza na, waɗanga sun ce ‘yan shi'a na, waɗanga sun ce ahlu sunna na, waɗanga mu dai kowa na mana. A'a, to kai a farkon ɓatacce. Dole ka iya ƙafa ka gano kai a yaƙinin ka da imanin ka ina a gaskiya. In Allah ya sa yaƙinin ka ya datan ma abin da kake gaskiya na kuma shine gaskiya, ka yi sa'a. In ko ba gaskiya na ba kuma ka yi mugun zaɓi. Amma ba a bautar Allah ka ce kowa na ƙwarai ne, ƙarya ne. Shi sa babu ruɗuwa kamar ɗariƙa. Ɗariƙar duniya ba ta da iyaka, amma kowa na ƙwarai na. Kowa na ƙwarai na, duk ai daidai hanyar waliyan Allah masu kai ga aljanna. Ƙarya ne. Hanyar waliyan Allah guda haka kai aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani waliyi wanda ba manzon Allah ba ka biya ba ya kai aljanna. Sannan ina za kana da hadisi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce al'ummar Bani Isra'ila sun kasu kashi 71, Nasara sun kashi 72, wannan al'umma tasa za ta zama kashi 73, dukkan 72 'yan wuta na, guda ɗaya ɗan aljanna. To kai ka ce kowa ɗan aljanna ne, shi annabin da ya zo kowa sanin daidai ya ce guda kawai a aljanna. Wai kai ka ruɗe, wai kowa ɗan aljanna. To magana ka abin riko kusa manzon Allah. Dole ka yarda da cewa guda ce aljanna, ita ce maganar manzon Allah. Kalla yanzu wani za ka samu ƙwarorin 'yan ɗariƙa masu hankali, wani wai wannan ko don su bar ma ahlus sunna wai faɗa na suka da shi ƙaya. Yanzu suka da wannan ke yi masu suka, yanzu ahlus sunna ya suka ko rushe musulunci ta gaba ɗai. Amma wai tun da 'yan ɗari, 'yan izala ko ahlus sunna sun ka hituwa suna raddi ko su yi hewa magana, don haka tashi haisu ɗai. Kai kan ka da addinin ka bangana, domin wanda ya rushe Bukhari, babu sallarka, ba azuminka, ba hajjinka, ba zakkarka, ba sada zumuncinka, dukkan ibada kai ba ita. Kuma ka ce wannan da ya sauke daidai yake, to kai ashe ɓatacce yake. In daidai ne kai ka ɓace. Amma tun da dai ahlus sunna ɗaya adda shi a Qur'ani, ahlus sunna ɗaya adda Bukhari, ahlus sunna ɗaya adda sauran littattafan musulunci, to ban nan bai sha su ba da shehun su sanan su taɓa.
Gaskiya.
To sanan da suka da damuwa. Ka tabbata ba aikin Allah haka ba, addinin Allah haka ba. Duk abin da za ka yi da tsayar da za ka yi, in dai baka taɓa shehu ba, ka yarda da shehu mai waliyi na yana gafara, yana kai aljanna, duk tatsu ne dai ba sa kaya da kaya da. Amma wanda ya taɓa mai Bukhari, Wanda ya taɓa Muslim, wanda ya taɓa dukkan littafan musulunci, wannan ba nasu ba ne. Dole ka yarda hanyar Allah guda ce, kuma wadda annabi ya karantar.
Na'am.
In ka riƙa ta ka shirya, in baka riƙa ta ba kuma ka ɓace. Annabi ya ce Bani Isra'ila sun kasu 21, 22, har aka kawo gare mu da uku. Ka ce kowa, annabi ya ce dukkansu ‘yan wuta ne illa guda. Sahabai suka ce manzon Allah wace ta? Ya ce wani suke akai ne abin da nake akai ne yau. Sanda annabi na raye, aƙidar ka irin ta annabi ce, ibadar ka irin ta annabi ce, akhlaq ɗinka irin na annabi ne, sulukin ka irin na annabi ne, ko karakita na an ka an ka baka tafi wani ɗaya kama yayin wani kace alaikum bi hadha, ya maliki kai kaza dan aljanna kace ka yadda. To wallahi kai da ma ka masa rudani, kuma wallahi za ka rayu a duniya rudani, kana ganin kowa kai daidai na, ni wallahi duk musulmi daidai na, duk mai sallah daidai na. Ƙarya ne, duk ba mai sallah daidai ba wallahi, ba duk mai sallah daidai ba. Wai me yasa a littafin ka na Iziya ya ce ma idan ka yi koyi da mutum da sallah ta bayyana kai kahiri ne, ka sake sallar ka? Littafin tauhidi ne na fiqhu ne ko fiqhu ne ba? Kenan kana ganin wanda ya sallar nan an ka ce kan bayyana kai kahiri ne ka sake, kana ganin John na ko John ko Monday ko Sunday? Wallahi cikin guda musulmin. Me yasa kowane littafin musulunci tun daga risala, askari har zuwa yayi babar ridda, wane ne ka ridda?
Musulmi ko kai?
To kuma ka ce duk mai sallah kahiri, ba a ce mai kahiri. Ko su malaman ba su gane, kai ka gane. To haka musulunci shine wanda annabi ya bayar. Kada wani ya ruɗe ka, zo mu je komi kowa ka gani duk da kowa na ƙware na. A'a, ba kowa an na ƙware ba sai manzon Allah. Wanda koye koye manzo da koyi da manzon Allah shine na ƙwarai. Wanda ya saka manzon Allah duk inda ya je bata ta tai, ba inda an da shari'a sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka Allah ce wa'annan da shi ɗin ya ruɗa sai suna yawo cikin duniya fil ardi hayranan mutahayyiran, suna ɗaimuwa la ya dari ba san aina ya zahabu ina suna ba. Wal halu min ha'u shi hayranan halina min ha'un ɗin can na istahawzu shaytan. Allah ka shirya da mu. Lahul ashab, shina da ƴan uwa ne masu hankali, rifqatun abakan tahiya, yad'unahu suna kira ne ilal hudawa ne zo ga shari'a, li yahduhu don shirya da shi dariqin hanyar Allah. Wa yaqulu lahu suna ce itina ka zo muna, fala yajibuhum, bai karɓa musu ga inda su kira ne, fa halaka sai halaka. Wal istishamu lil inkar, tambaya ta musu ne. Ai bai kamata mutum mai imani ba karɓa ma kiran masu asa ka kaza kana yawo a cikin addinin Allah da ɗebuwa. Wajalatu shubhatul li hali min damirin nurad. Qul, Allah ce ka ce musu inna hudallahi, shiriyar Allah wadda Allah ya ba manzon Allah, huwal huda, ita ce shiriya. Wa ma adahu, dukkan abin da ya sa a shiriyar Allah dalalun bata na. Da ka ce ka bar shiriya haka ce inda zaka da shi addinin Allah shine gaskiya. Shi sa ganin suna take da wuya. Musulunci dukkan addini kahirci na. Yasa arna ke cewa kiristoci wai a barce musu arna, a zance musu kirista, su ba arna na kirista na. To mun gama mana da mun raba da yanzu Bahaushe da mana da duk guda ne. Shi musulunci ba musulmi babu wani addini daga kahirci sai musulunci. Don haka dukkan addini da ke yi, da kirista da bayahude da mai bautar rana da mai bautar wata da mai bautar shanu da mai waye, duka arna ne, kahirai na, babu na shirye. Haka in ka dawo a cikin musulunci babu shari'a sai sunnan manzon Allah. Da ƙadiriyya na Naƙshabandiya da ƙadiriya da Tijjaniya da hallutiya da shi'a da kowane iri na ɓata ce, sunnan manzon Allah ɗaya gaskiya. Musulunci bai buƙatar sai an gama an haɗa gwiwa da shi ya arhuwa mai asiri. Addini na wanda Allah ya tsara ya ce ka yi in kana son aljanna ka bi. Ba buƙatar cewa to mu haɗu mu gungu. A inda aka gungu ga zamantakewar ƙasa, muna ƙasa guda ga mu ga arna, in za a haɗa da wata ƙasa mata haɗu 'yan ƙasa ya ƙaza mi In ana faɗa da mu da musulmi da arnanmu, to haka nan da yami yami ku zo mu haɗa kai da abin nan ɗariƙar da waye da waye, menene mafita gare mu? Amma wai ka ce mu yi gungu, wai akwai wani addini bainal haqqi wal batil, ƙarya ne, babu shi. A ɗoba gaskiya a haɗa da ƙarya, fatudhinu fayudhinu, ku zo tsakiya mu haɗu, babu shi. Ka bi ko ka ɓace, in ka bi ka shirya, in ka bari ka ɓace. Daga gaskiya sai ɓata, daga addini sai kafirci, ba wani wai bayan shi. Wanda ya ce akwai wani abu na uku, ƙarya ne ya kawo addini, ɓata ta ko ita. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce, wa umirna, an umarci mu, linuslima, miƙa wuya, ai bi an nuslima, miƙa wuya, li rabbil alamin, ubangijin talikai. Allah ya ce,
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin umarnin da aka yi muku, ya kuma su imani, shine tsaye da ibadar Allah da jin tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ce wa an aqimu salata, ku tsayar da sallah, ba ku yi sallah ba, ku tsaye da sallah yadda annabi ya karantar, kamar yadda yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina sallah. Kada kai sallah da shesheka da kamar an koro ka, yadda ka ga dama ka yi, ga ƙarhi ga iyawa ga sanin gajeren sura, babu ƙarhi da iyawa ga sallah. Sallah yin ta da natsuwa, ruku'i kammalalle, sujada kammalalla, tasowa kammalalla, wannan ita ce sallah. Amma wanda ya sallah ba bambanci tsakanin ruku'i da sujada, da ya taso da ya koma, haka ɗaya kai, haka ɗaya kai, ƙare dai. Wani bai ida kai tsaye bai koma, wani sai ya katse gaɓoɓi ya tsaya ba sai ya koma. Annabi ya koya mana in ka taso abin da za ka yi sai ko ci gaba ta tsaya. Ita sallah yadda ka san na'ura ce, na'urarka mashin ko mota ko keke ko wannan handset, ko wani ƙarfe ka gani ciki yana da wuri ne, ba wanda za ka kaɗa cikin tsaya da ka ƙisa shi wuri ne bai baka ma'ana, ko dai ta tashi ba daɗi, ko kuma ta zan ko tashin ba ta yi. To haka sallah take, ko dai ka yi sallah ka yi ta ka'idar ta ka same da ladar ta cikakka ga Allah, ko kuma ka yi ta yadda ka ga dama, ko ka samu naƙasi ko ka zan ba ita. Amma ba ka ajewa a hannunka tun daga kabbar harama daga hannunka, akwai ka'ida da yadda shari'a ta ce kai.
Na'am.
Ba da ka ga dama ba. Idan ka zo ruku'i ba irin yadda ka ga dama kamar an wurin kaza ka dunkule wuri guda kamar an naɗe abin nan bishiya, akwai siffar da aka faɗa. In ka taso akwai yadda za ka yi da aiki da tsayin, in ka tsaya da azkar ɗin za ka yi ko ina an baka shi, kuma kowane yana da wurin sa shi, ba kowane ka ga dama ba ka ce sami Allahu liman hamidahu, ta ce qul huwallahu ahad, baka Fatiha. Sallah za ka yi sai ka kawo kowane wuri wurinsa. In ka cire karatun Qur'ani daga wuri ne ka kashe wurin Fatiha, ba kai sallah ba. In ka cire Fatiha ka kai ta wani wuri, ba kai sallah ba. Dole kowane ka saka shi wurinsa. Wurin sujjada an faɗi azkar ɗin da za ka yi, wurin zaman tahiya, wurin zama tsakanin sujjadu, wurin tsayi in ka taso daga ruku'i, cikin ruku'i, a zaman ka da tahiya, kowane an faɗa ma azkar ɗin za ka yi, ba wanda an ga kai gaban kanka. Sannan kuma kowace ruku'i in ka tai wurin tahiya, a wurin sujada, an ce ga da za ka aza hannuwanka. Wani zai ga ya dunkula hannuwa ne cikin gabanai kamar an tankwara kaza, wani kuma shi ba bake ne ya kera kowa, shi hana kowa jin daɗi cikin sallah. A dole ka aikata ta yadda mai abin ya bayar, shi ne tsaye da sallah. Ka yi ta da iliminta, da biyar ƙa'idodinta, da ba da duk abin da shari'a ta ce da sharuɗanta da ƙwallon da sunoni. Kusa na za ka yi sallah. Khallad shi ya kasa a wajen sallah ta yi, ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ga gani ne ya iya kayyarsa, ya je yawa manzon Allah sallama, amma kalmar da annabi ya ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli, je ka ka sake sallah, baka sake baka ma yi ba, fa innaha salatun mabaniyatun walakin laysa salatu maqbuda. Sallah ta ayi ne amma ba karɓaɓɓa ba. An yi ruku'i, an yi sujjada, an taso, an Yi komi an zauna a sallame a gine wanda ya gane gashi na sallah, amma inda Allah laysat bi salatin, a wajen Allah ba sallah ta yi ba, wargi ne yake yi. Kenan yana gwada ma sallah wadda annabi ya karanta ta sallah, in ka kauce kai naka ra'ari, wallahi ka dai exercise ko bai hana ka shan kashi inda Allah ba ka da lada ko guda. Khallad ya je inda manzon Allah ya wa annabi sallama, mi annabi ya ce mai? Ka kuwa ka saka sallah. Ya je ya iya kai ne, ya dawo, annabi ce kuma fa ba kai sallah ba. Ya dawo na uku ce to ina rantsuwa da wanda ya aiko ka annabi sa, wallahi bayan ɗauka ko ya mini wai, amma kawai ɗai kai an aika ɗan musulmi. Wani ga karatun yayi, amma karatu ne daban, sallah ta daban. Ku yi haƙuri, ahalus sunna akwai ta guguwa daga cin da yawa sallah kuna wallahi da yawa sai ku sha kashi lahira. Allah sai ku sha kashi lahira. Za ka ga liman a wajen fatiha a karatu a bayyane yana karatu kamar ɗan balaraba, hilake murya kamar gyara na kuka ya yi dan karatun ƙur'ani. Amma idan aka na a karatu asirce sai ka ga sallah ta kamin ka kai rabin fatiha ya gama ya ƙare ya ruku. Shin ga asirtawa aka karatun ƙur'ani ga bayyanawa, ga bayyanawa karatun ƙur'ani ga bayyanawa idan aka gana ma kai Allah ce ya waratil qur'ana, rera qur'ani ake a halin sirrin da jahara. Amma wani dunkule da aka yi a lokacin da yana karatu asirce yana iya ɗaukar kusan sakan 30 yana yin mi karatun fatiha ko wuce nan. Amma idan yana karatu asirce sakan 15 ya yawa ya kuma dukawa. Shi wata fatiha ta an ga sabuwa ko yanzu za can dai a ga akwai gyara. Idan aka taho zaman tahiya, annabi ya ce kar ka sallame tahiya sallah sai kawo annabi salati. Mafi karanci bayani ga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malikiya sun ce salatin manzon Allah ga sallah sunna ne, amma rajihin magana salatin manzon Allah farilla ne. To mu ɗauke sunna ne. Galibi sallolin ku Ahlus sunna ba ku salati, da an ƙara sallah an sallame. Shin ko sunna ta in ma ladar ka sallah ka bata ɓace ba, shin hasara nawa kai kullum sahiya? Annabi ya ce kada ka bar ɗayan ku yi sallah sai ka yi sallame sai ya roƙi adan Allah ga abubuwa guda huɗu. Ko ba ka da ba? Waɗannan abubuwa guda huɗu akwai Dajjal da tuna duniya da ta lahira da ta abin nan da ta kabari, duka ba a samun tsayawa su. Shi ma bayani mafi karanci ga wannan addu'a sunna suka ce li'anna al'amru yadullu ala al-wujub, umarni na annabi ya bayar, in annabi ya ba da umarni wajibi na.
Wajibi, na'am.
To amma wa'yan suka ɗauki cewa ba wajibi na ba, sunna suka aje shi. Duk mafi yawa bigewa ɗaya kai kafin gama tahiyya ma kai ƙarshe ka ji an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai su kuka dawo kuna rikici da ƴan uwanku ga wata sunna da babu dole gare ta, ba ta ɓata sallah. Ka ji masallacin Ahlus sunna ya rikice, wai wata sallah aka rikici a kanta. Ko ba shi da ba haka akwai ba. Yanzu to faɗa min wani malami ya ce ba sallah ba. Duk littafin da ka karanta ko bagaliba hona an ga ce salatu salatu sallah kawo shi ga ayyukan da ka ba salatin ka bari da yawa kuma ba damu da su ba, ko kuma ujinu ko makamantansu dai wayanda basida ne ba su tasiri ga sallar kowa. Amma sai ka ji an ce masallaci ya ruɗe, wani masallaci ya aure ba, wasu sun koma nan sanda suna na ujinu na sabon dawowa, an yi masallacin yan baziya da yan wane ne ga su ko yan basnawa ko yan wangana. Shi annabi ya san wani bas za ka ka tamu Allah, Allah bai ko annabi ya ko bas ba wallahi. Allah ka sauka mana. To sunnoni na nan da yawa a cikin sallar mu, muna zubar da su waɗanda suna iya ma taɓa sallar mu, ko da sallar ta karɓu za ta je inda Allah da naƙasu. Wasu ma suna iya rushe sallar ma gaba ɗaya, amma ba mu damuwa da su. To dole ne in ka sallar ka ta cika ka zo da dukkan abin da ka buƙata a ciki.
Na'am.
Allah ce wattaquhu, ku ji tsoron Allah ta'ala, wa huwa allazi ilayhi tuhsharun, don ko gare ni za a mai da ku, wa tujma'una yawmal qiyama lil hisab, za a tara ku gaba ɗaya ranar kiyama don karɓar hisabi.
Allah ka sauka mana ga tahiya. Allah ya ce,
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wanda ke tsare-tsaren wa'annan dokoki da ibadodi da yake cewa mu yi su, shine makagin duka samai da ƙasai da abin da ke cikin su, kuma ya gwada mana ƙarfin ikonsa akan nan duniya da lahira. Allah ce, wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda. Allah shine makagin samai da ƙasai, shi ya samar da su ba da wani misali ba, bi haqqin, da don cancanta, muhiqqan, ya cancanci a ɗayan ɗaya da shi ga bauta, ko kuma bi haƙƙin, shi ya yi su da kaya nai. In za ka kai aiki aro haka yi, idan za ka yi wannan katako, asalin shi icce na aka sarrafa ya koma katakon ka, wannan da dumar haka, wannan komi haka, aron wani kaya na aka sarrafa sai kuma wani da yake idan aka sai zamo. Amma Allah in zai yin aiki ba aron kaya yake ba, shi ka abi ne da abin da ya kago shi shi. Allah ya sa mu gane. Allah ta shine wanda ya salti sama, ai bima huwa haqqun lahu, shi yayi da abin da kaya ne, la li ahadin fihi shirkatun, bai da tarayya da kowa ga wannan abin da yayi. Allah ya ce wa yawma yaqulu, ranan da Allah zai yaqulu, zai ce wa li shay'in kun, zamo, fa yakunu, sai abin ne ya zamo yadda Allah ka so. Huwa yawmul qiyama, shine ranar kiyama Allah zai ce a halittu su taso ko zo. Yaqulu lil khalqi, Allah zai ce ma halittu qumu, ku tashi, fa yaqumuna, kowa ya miƙe. Wanda duka je na jayayya tashin kiyama bai san wane ne Allah ba. Ko a duniya ka yarda daga wani dan adam nan na yi wani abin da hankalinka baka dan mana ana yi ne, amma ba kai mamaki ba ga baka da tunanin Allah shi da ya kage da dan adam da abin da sa da yayi, kuma komi kaga dan adam ya dan maina an kai. Don haka Allah zai kiran bayi kuma su karɓi kira dole. Qauluhul haq, zancen Allah shine gaskiya, ba makawa kiyama za ta auku. As-sidqul waqi'u la muhalata, ita ce gaskiyar da ba ta da jayayya, ba ta makawa sai biyawo. Walahul mulku, mallakar kowa da komai na Allah ne. Yawma yanfahu fi sur, ran da za a busa a ƙaho, duniyar ma ta Allah ce da abin da ke ciki, to da bare ni kiyama. Dan nan duniya wani na da ɗaya damar da an ka bashi ce ni an da ƙasa. Ka ji wani da giya mulki ta ɗiban ma ya ce wai wanda bai yarda da magana ta ba na salatul fati da an ka yayi da auren uwaye mutum, in mutum bai yarda ba bar mai jiha ta a faɗa mai gidan uba ne na yaushe uba ne yanka jiha da tsoci uba ne ko chairman yayi balle gwamna ke ba da yan shekaru ko yan watanni gaba sai ya ji ba wannan ashi ba. Muna roƙonka Allah, wannan gwamnan ne ja Allah ka haramta mai gwamnan ne da yake ciki. Allah kar ka kai shi cikin jin daɗi kuma bisa gare ka kai kuma Allah ya karya shi. APC Najeriya ta wa Ahlus Sunna barazana ta yi kunya wallahi, ta san ta kai. Duk wanda ya gwamnan Najeriya tun daga shugaban ƙasa har gwamna, wallahi albarkar Ahlus Sunna APC ce Najeriya. Ba wanda ya tallata APC sanda tana gabu tana mugun abu ba a son ta ana karya kama ka ta kama Ahlus Sunna. Su suka tallata ta ƙauye da birni suka yi tsaye sun tsammani ɗiyan goyo na ashe ɗiyan mugun abu da muka ɗauka muka mu. Yanzu kawai duk wannan rubutu da yake yi Ahlus Sunnan na ba wasu ne. Don haka shi ko sai ya laɓe gare su ga ta addini. Ko duk ka taho ka kawo maka tsare in ka bar mu kai gobe Allah ɗaya ma albarka. Ba mu san ko gobe mu kai gidan yari ko cika bai ba, in ka ɗauke da mu sai mu kwashe katun mu ko wacce da yi sai a kai mu can a tsare. Kwana nawa ne ko yau ka fa mulki ka karme ni ina roƙon gafara duka shekara 4 za ka karewa shekara 4 ko bisa cinke mutum ba shi bai su nawa an kai a to akan duniya kana jin hira da aka yi da Benjo Hamza Mustapha, dukkan bala'in da Benjo Hamza ya shiga ba hadon Allah ne ba, kan duniya ne. To bale kai da za a tsare ka ko a kashe ka kan Allah. In Manjo Hamza Mustapha na ɗaukar wahalar da ya ɗauka da rigimar da ya ɗauka da kwanukan da ya ɗauka shekaru gidan yari, Akan duniya. To mu da kai, don Allah, duk uban da ya bari muka mu yanzu ba maganan ma wai abin da muka so abin shan PDP din.
Sai kun shaida wala. Sai kun shaida.
PDP muka so abin shan ko gana ba. Nawa haka ƙaramin albashi sa nan? 18 ko? Ka sayo buhun taliya 14,000. Ka raga dubu nawa? Nawa? 4,000. To yanzu an ce 70 suka suna sayar buhun taliya. To a bashi na PDP din.
Sai kun shaida wallahi.
Za mu yi da mun kwasa kayan. APC kuɗi ta babu sanda mun kai ta 2015, mu ka ba da kuɗi. Babu shege ne ya sai huɗa mana APC wallahi wata magana babu shi wallahi. Tun daga sama har ƙasa, tun daga Buhari har Kaduna ne. Babu shege ne sai mana magana APC wallahi. Don duk abin da aka APC mun mutu wallahi. Kuma duk ɗan APC da ya bari mun kai raga mana, Allah ɗaya mai albarka. Ko ina yake Najeriya. A to ya shege wani ne gwada mana tallan bai aure ku ba. Na ku ga babu da kuɗin ku ban talace ku. Wai kawai ya zo kai wai giya mun kai wai ka dan Ahlus sunna. Kakka ba su ma da ba dan ka halbe su in ka ci kaɗa. Wai shi gwamna na giya mulki ta ɗibe shi. Wai Salatul Fati, wani ya tambaya Allah shi minista ka ya ce to shi ya ji Salatul Fati da uwayenmu an ka ɗaura auren su. To shi Tijjani da an ka ɗaura auren uwa ta shi guda an ka yi. Tun da shi kawo ta. Tun da sa'a da mawa talatin, to shi ko da uwar Tijjani bi an ka ɗaura aure. Muna tambaya gwamnan na jihar ta yi malamai ne don shi musan jahili na. Uwar Tijjani da mi an ka ɗaura mata aure? Allah ka sauƙa mana. Mu ahli sunna Najeriya gwada mana wani ɗin bala'i mu ɗauka ba. Da nan soja bare yanzu shege gwamnati karare kafa. Duk abin da kai mata wasu kamar ruwan gahara don Allah ya yi wani gyara zabi. Mu abin da muka ce Allah ya kashe ku. Yadda kuka ci amanan mu, mun ka wahala da ku kuka ci amanan mu, Allah ya gwada muku abin ku. Allah ya sauƙa. Kuma ahli sunna Neja kasa hau, su kasa an tashi, su yi tsaye daram ba su yi. Su tsaya daram ba su yi don ba su ga abin ƙwarai ba. Kai inda a APC ta wa 'yan Najeriya abin ƙwarai ta isa a kore ta. Ni ba mata ba, ba ta da kowa, ba ta da komi, ba a taɓa maciyaci shugaban ƙasa irin shugaban ƙasar APC. Ko da ya hau miliyan 30 da an ga ci a gare. Ko ciyaman na yau Najeriya, ko ciyaman na tunkarar miliyan, takarar ciyaman da miliyan 30. Ko 100 ga ka faɗa ciyaman in ba gwada ɗaura gani ba. Wai ka haka APC ana buga wai ta haɗa mutane. To ya jiran kai ka ɗame ka, kuma muna roƙon Allah sa ɗame ka. Allah ya sauƙa mana. Allah ya ce shi ke da hukunci da gaskiya. Akwai ranar da ba mai jayayya. In nan duniya wannan cewa mu adda jiha a bar min gida ne. To akwai ran da Allah ce lahul mulku, Allah ɗaya da mulki. Yawma yunfakhu fi sur, sanda za a bushe a cikin alqarn, nafhatu saniya, busa ta biyu, min Israfil, daga Israfil.
Na'am.
La malakun fihi li ghairihi, babu wani mala'ika, babu mulki, mulkun fihi li ghairihi. Ran nan babu wani mai mulki in ba Allah ba, kowa ya saki. Subhanahu liman al-mulku yau. Allah zai tambaya ce wane ne ada mulki yau? Ansa guda, Allah. Alimul gaibi wa shahada, shine masanin gaibi da abin da ɓoye, ma gaba wa ma shahida, abin da ɓoye wa ma shahidu da abin suka shaidu. Wa huwa al-hakim fi khalqihi, Allah mai hikima na ga halitta tai, khabir, mai sani na da abin da bi baɗin ashiya, ya san abin da a ɓoye kaza wahiri haka abin da ɓoye. Summa zakara ta'ala, sannan Allah ya ambata mana qissata Ibrahim Khalil, qissa na Ibrahim badaɗayan Allah. Huna limushabahatil hali bi halin, don kamantakewa na halin Yahud, abin nan arnan Ibrahim da mushrikan Larabawa. Wa annal Qurayshan kanu ya'buduna asnama, Qurayshawan Makka suna bautar gumuka. Wa ankara Allahu alaihim ibadataha, kuma Allah ya musu inkarin wannan bauta ba da ta ba. Li'annaha la tuqdaru, ba ta da iko ala naf'in ga amfanarwa wala durrin kuturwa. Wa qassa qawli Ibrahim, sai Allah yake ba da zancen Ibrahima, alladhi yad'una, waɗanda suke kiran cewa su mushrikan Qurayshawa, annahum ala millatihi, suna bisa addinin Ibrahim. Sai Allah yake gaya musu ƙarya ne. Fa qala, Allah ya ce:
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kissa Annabi Ibrahim alaihi salam ya faro rigima daga gida, yake kiran mahaifinsa da ƴan uwa ne ga abin da suke kira suke bauta. Allah ce wazkur, ka ambata, il qala Ibrahim li abihi, sanda Annabi Ibrahim alaihi salam yake cin baba ne Azara. Nan wata rigima ta sabuwa ko da dadda cewa Ibrahim ba dan Azara ba ne. Allah bai kinaya.
Na'am.
Inda ana wani kinaya, manzon Allah cancanta awa kinaya, don manzon Allah ba ma ga hannun uba ne tashi ba. In gare mu na al'ada wannan Hausa ko Hausa Fulani, kanan babanka ko wan babanka hidike ka gaba ɗaya sunan babanka bacewa haka ko haka dai ba, galibi da sunan da ka bayani. Kai wani ma da diyan nama wani ma bai yi karatun boko da sunan uba ne ba, wani uba ne da shi da, amma da yake Allah gaskiya guda ce bai durfaruha. Annabi Muhammad in za a kira ne ya ce ba Abdullahi bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullahi ba bin Abdul Muttalib, tare da dan uwan baban shi na shaqiqi, uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Kuma shi ya riƙe, bai san babansa ba, amma ba aiki naya ba. Don haka Allah ya ambata mana ya ce wa Ibrahim uba ne Azara, li abihi Azara, kai kace ba uba ne ba Azara na ba. To mu tawa za mu ɗauka? To mun yarda ta Allah kuma mun tsaya nan. Ba kissa mafi gaskiya kamar magana da Allah ya faɗi.
Babu.
Wata surkulle ne a ciki abba asan ai suna da wasu littahi da suke gare su na tsarkake nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon da ƙarshe.
Na'am.
Amma duka tarihin ƙarya ne, hadisan ƙarya ne waɗanda ba su da asali a addini. Don haka shi sa aka idan kai suka yarda da cewa Azara uban Ibrahimu na, to wannan silsilar da aka ƙirƙiro ta cewa silsilar manzon Allah ba a taɓa samun kahiri tun daga Annabi Adamu, to za ta kace. Shi ko Allah yana rayar da matacce cikin mai rai, aya ba guda haɗi ba, kamar yadda matacce cikin mai rai. To haka cewa babanka ko kakanka kahiri ne bai na kasi gare ka matuƙa da imani. Sannan Ubangiji ya faɗa ya ce Azara babansa ne, kuma ya ambaci kafiri ne.
Annaka.
Ba mu da adawa ko shuha ko kore don mun san mu faɗi sunan uban Annabi Ibrahim ce ga makoma ce, don ba mu da wuta wani aljanna. Ba mu da buƙata ga duk wani mutum a tsaya sai an bi sassala ta ko kai a sassalar kakanka na ƙwarai na kowa na ƙwarai ba dama ba, kai dai abin da man ka da ƙwarai kuma shine addini.
Na'am.
Kowa da aiki ne da shi a gani ne nan duniya da shi kai da shi da mu'amala, kuma lahira shi da hukunta ka, ba wanda za a tambaye aikin kaka ne ko wani ubanka ba a tambaye ka. Amma Allah ya tabbata Annabi Ibrahim babansa Azara na. Summa ismuhu tarikh, suna ne na kwan tarihi, kana min wasani, kana min Kusi, ya zan kabilar Kusi bidamin qaryatin bi Iraq, wata alƙarya ta ƙasar Iraki.
Na'am.
Wa kana ahlu tilkal bilad, ma'abuta wannan garuruwa, wa hum kananiyun, su aka ce ma Kananiyawa. Ya atiqiduna ilahiyatin nujuma, suna kudurta cewa tarmamu su ma Allah ne fi sama'i da sama.
Na'am.
Wal asnama, gumuka su ko da ƙasa, su ma Allah na fil ardi, cikin ƙasa. Fa yaj'aluna li kulli najamun da saman sanaman, suna sanya ma kowane tarmamu da asama da sunanai, to sai su yi wani gumki mai suna ne ƙasa.
Na'am.
Ga Allah su tarmamu mai suna kaza, misali mu ce Zahara, to dan ƙasa suna da tarmamu mai gumki mai suna mai Zahara. Liyashfa'u lahum inda zalika najm, suna riƙe wannan gumki ne don ya cece su a wajen wancan tarmamu da asama. Shi gumki shi suka riko, amma shi sai ya kai ma Allah su na sama tarmamu ƙara, kamar yadda hayyu ma za ta huɗu ka cewa ka riƙa ga shehi, shehi kai ma wani, shehi wani kai ma wani, har aka ga manzon Allah. Allah bai da randa ba dare da lokaci ƙofa Allah ba ta shamaki.
In laihi kai, in rahama haka baɗa, in jin kai ka baɗa, kuma ma Allah kiɗi, Allah zai karɓa maka. Allah ya sa mu gane. Fa qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim yake cewa muna kiran ala abihi, yana musu ga babanai, munabbihan kuma lahu, yana faɗakar da shi ya ala zuhuril fasadi ma huwa, akan barnan abin suka akai ne, mutarakkibu suka hawa ne. Yace atattakhiduna asnaman aliha, ya baba, za ku riƙi gumuka abin bauta? Gumuki ne ko kai ka samo shi a daji, ka ɗebe mai ƙasa, ka yi mai sassaƙa, ka hidan mai gaɓoɓi, kuma ka doka zurƙusa mai abin bautar kana. Ta'budunaha, kuna bautar su? Istifhamu tawbih, wannan tambaya ta take ce da wata suwa. Wannan ba ƙaramar wauta ce ba, ka durƙusa mu abin da kai ka ɗauko a daji ka kawo gari ka aje. Ya ce inni araka wa qaumaka, baba, ina ganin ka kai da mutanenka, ƴan uwanka, bittikhaziha, game da riƙon waɗannan gumuka abin bauta, to fi dalalin, kuna akan ɓata, anil haqqi, kun ɓace a gaskiya, kuma ɓata ku mubin, bayyananniya ce. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana Annabi Ibrahim, Allah ya gwada mai ƙarfin ikon Allah don ya zama dalili garai, ya ƙara yaƙini ga sanin wane ne Allah, ya kiri mutane zuwa ga bautar Allah. Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, kama ara'ainahu, kamar yadda muka gwada mai Ibrahim dalala abihi, batan babanai, wa qaumahu, da jama'a tai, haka nuri Ibrahim malakutu samawati wal arda, muka gwada mai Ibrahim mallakar samai da ƙasai, ƙarfin ikon Allah, liyasdullu, dan shi kuma hujja garai, ala wahadaniyatina, ga zaman Allah guda ne, wal yakununa minal muqinin, kuma dan ya zama mai yaqini ga addinin sa, kada ya addinin shakka, ba abota Allah da shakku. Biha wa jumlatu kadhalika wa huwa ma ba'daha itiradu, abin da ya zo bayanta itiradi na wa adafin ko kuma adafi na ala ma qala, ga abin da ya ambata. Allah ya ce:
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai aza Ibrahim ga wajayo hankalin ƴan uwa nai, daga ƙarami zuwa babba, har a kai su zuwa ga Allah makaɗaci da kowa. Sai ya fara yi tunani, bari ya fara yi musu misali su gane amfanin wa'annan allolin suke, ba su da amfani, ba su iya amfanarwa, ba su cutarwa.
Na'am.
Allah ce falamma janna alaihi lailu, da dare ya ruhu, ra'a kaukaban, Ibrahim sai ya ga tarmami suna yawo. Wakila an ka ce hiya zahara, ita ce tarmamuwa zahara, ya ga tana da haske. Fa qala liqaumi, ya ce jama'a, ala iradati hidayatu, amma shi yana ne shiryar da suwa, wal yadallahum, dan ya dora su ala butlani ma ya taqiduhu, bisa ga abin da suke gwada musu barna ne, li yu'minu, da su yi imani, ala tariqin, bisa ga hanya muttasifa mai tsarkaitawa, khassahu aliman bi butlanihi, ya keɓanta wannan, amma ya san wannan abin fa bata ne, ba na ƙware ba ne, amma bari ya ji hankalinsu. Summa yankiru ilaihim, sannan daga baya zai musu ga wannan abin, fa yabdahu, ya ɓata wannan abin nashi ba na ƙwarai na ba, bil hujjatin, ga dalili ne, ga hujjati. Da ya ga wannan dare tarmamu, ya ce qala hadha rabbi, to ni ga Allah na. Fi za'amikum, tunda ku kun rai cewa kuna da tarmamu sama, kuna da Allah ƙasa, to ni na bar riƙon na sama, ko tarmamu wanga tarmamu ya haiko ne haske, shi a Allah na. Falamma afala, da aka wayi gari ba tarmamu, qala, ya ce a'a, ai gaba, la uhibbul afilin, ban son Allah mai dagawa. Idan da dare ina da Allah, da rana ina Allah? Kaga na cikin rudani kenan. A ni Allah nika so guda, wanda shine Allah, ko shi akwai shi. An nattakhidha arbaban, ba ina riko su riƙe shi abun bauta. Li'anna rabba, don ko ba Ubangiji, la yajuzu alaihi taghayyur, bai kamata ya zan yana canzawa ba. Wantiqalin da cirata, akwai shi yanzu, in jima babu shi ya.
Li'annahuma min sha'anil hawadis, don a gane ka in an jima babu kaya, to ya nuna kai fara dai kake, akwai wanda ya yi ka. To wanda ya yi ka shi kamata a riƙa, ba kai kai da kai an kai ba. Walam yanjah lahu fihim, da haka babu tsira ga masu riƙon abin da ka ɗagawa. Zalika aka hakan ga Allah ya ce.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake gaya mana ga zance Ibrahim alaihi salam ga ƴan uwa ne. Wata tarmamu dai an kai ƙarshe baya da amfani, sai ya sake komawa da su zuwa gaba. Ya ce falan mara alƙamara, da dare ya sake dawowa sai ga tarmamu wata ba ga ɗali'an, yana mai haske, yana mai hudawa. Qala lahum, ya ce masu hadha rabbi. To kun ga wanga, to shi Allah na ni, saboda ya yi wancan girma, ya yi wancan komai. Falamma afala, da dare ya wuce yini ya zo, shi ma ya daga. Qala ce la illam yahdini rabbi, jama'a, to ni dai ina da wani abu, in kan Allah bai shirya ni ba, in tsaya rukun Allah da ka cewa yusabbituni, bai tabbatar da Allah huda kan shari'a ba, la akuna ne zan zama min alqawmin dalin, cikin mutane batattu. Ma'ana yana inkaya gare su, amma su yake nuhi abin ga shi na ma ce ta'aridin wanka da kamar jama'a yana haka ile qaumihi, lalle mutane ne waɗannan tarmamun da suke riko alloli suna cikin bata bayananniya. Bi annahum ala dalala, yana gwada musu suna cikin bata. Walam yanjahu fihim, ba samu dawo cokan su akan haka ba. Zalika ga wannan Allah ya ce lokaci yayi. To abin da kuka sawaba Allah ta'ala kuma mulada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kada da manya Allah shi biya mana, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah wannan haɗuwa ta mu ko wannan Allah yana da buƙata a wajenka, Allah kai ka biya buƙata, Allah ka biya mana baki ɗaya. Allah ko wani mu bai rasa tashi damuwa a wajenka, Allah ka yaye mana damuwar mu, ka kawo mana gudunmuwa da sauƙi daga gare ka ya rabbal alamin. Allah wannan ƙasa muna damuwa ta gabaki ɗaya, Allah samun shugabanci na gari, Allah ka kawo mana shugabannin nan na gari din suke, Allah ya zama mana alheri. Allah yan baranda da yan ciwa-ciwa da yan cin amana da yan burga da yan barazana, Allah ka kausa mana su cikin sauƙi. Allah duk wanda tallaka in an ka zai samu zai zama sauƙi ga al'umma da kawo zama lahiya da tsaro a ƙasar nan, Allah ya kawo mana shi. Allah duk wanda samu ne fitina ta gare mu, Allah ka san shi ba mu san shi ba, Allah kai mana magani ne. Ina kan mulki Allah ka jaye shi, in bai da mulki Allah ka haramta mai shi. Allah wanda zai zama mana alheri duk inda yake Allah ka mana shi, ko bai da dama Allah ka ba shi dama, ko bai da ƙarfi Allah ka zan ƙarfin shi, Allah ko bai da gata Allah ka zan gatan shi. Allah ka tsaya mana ka isa muna. Akwai ƴan uwa da ba su da lahiya, musamman cewa ma wannan kwamitin masallaci ina fama da jin, Allah shi ba shi lahiya. Akwai kuma Malam Muhammadu Argungu, shi ma yanzu ya wuce zuwa gida, mata mahaifinsa ba ta lahiya da sauran.